النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu bibiyan mu ta wannan kafa na talabijin mai albarka mai suna Alwisal ɓangaren Hausa, ina mana fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya datar da mu ya zuwa ga dukkan alkhairin duniya da lahira, da kuma fahimtar da mu addininmu. Kamar kullum, ni da nake tare da ku cikin jerin darussa kan falalan uwayen muminai matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ni ne dan uwanku Abubakar Hamza. Kuma in ba a manta ba, cikin darussan baya mun ambaci wasu daga cikin falalan su waɗannan bayan Allah ɗin, Allah ƙara musu yarda, da ya game su, wato falaloli da suka yi tarayya a cikinsu. Lallai mun ambaci kasancewarsu uwayen muminai a matsayin falalansu. Na biyu kuma mun ambaci zaɓin da suka yi wa karan kansu, zaɓin Allah, zaɓin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, zaɓin gidan lahira akan duniya da ƙawanta. Lokacin da Allah ya ce a ba su zaɓi kan abu guda biyu ɗin, ya yi umarni wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya je ya shaida wa kowace daga cikinsu, kuma sai aka dace, kuma dama haka ake zato, kowace sai ta zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira. Na uku, mun ambaci cewa yana daga cikin falalansu, Allah sai ya sanya su suka zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira kamar yadda suke matansa a duniya. Tunda ƙarshen ayan yana nuna in sun zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira, to Allah ya musu tanadin lada mai girma, lada mai girma kuma a gidan aljanna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama Allah ya haramta aurensu wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa don su ci gaba da zama matansa ɗin. Sa'an nan yana cikin falalansu, su ɓangare ne na iyalan gidansa, ɓangare ne na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke ƙara nuna falalansu a gaba ɗayansu, wato falalansu da ya game su, na biyar wadda za mu fara darasinmu mai albarka yau a kansa, shine lallai Allah ya fifita su, ya ɗaukaka su, ya darajanta su ta hanyar da ya sa ladansu da za su samu in sun yi imani ko managarcin aiki, kyakkyawan aiki, to za a ba su ninkin abin da za a ba wa watansu. Za a ba su lada ninkin abin da za a ba wa wata mace ba su ba, da ma wani namiji ba su ba. Dama dai akwai mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta zai ba su ladan aikin da suka yi ninki biyu. Daga ciki akwai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar kuma mutumin da da yana da wani littafi wadda Allah shi ya saukar da wannan littafin, yana bin wani manzo wadda Allah shi ya turo wannan bawa ɗin, sai Allah ya turo wani manzon bayansa. Da yana kan addinin Nasara ko yana kan addinin Kirista zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ga zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar addinin sa ya dawo ya bi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan Allah yana ce mana ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Har ma Suyuti ya yi wani littafi sukutum ya sanya masa taken mutanen da Allah zai ba su ladan aikinsu ninki biyu. Haka bawan da ya kyautata wa iyayensa, ya kyautata wa shugabansa. A taƙaice ya ambaci dai jerin mutane a wannan littafin Wanda Allah zai ba su ladan su ninki biyu, kuma ya fara nema da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa wasu da ya ambata hadisai da suka tabbatar da wannan din ba su inganta ba, don haka ba za ka faɗi dangane da su, ba za ka tabbatar da wannan ba. Amma dai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin falalansu da darajansu, ɗaukaka su da Allah ya yi, ya sanya sakayya kan aikinsu ya zama ninkin abin da za a saka wa waninsu. Shine sawabuhunna radiyallahu anhunna ala ta'a dhi'fa ajri ghairihinna, ninkin ladan waninsu. Wannan kuma tabbas falala ne mai girma. A ina aka samu wannan falalan? Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Allah subhanahu wata'ala yake cewa kuma duk wacce ta yi da'a, alqunut bi ma'ana ta'a, duk wacce ta yi da'a wa Allah da manzonsa a cikin ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, ba cikin wasunku ba, min huna bayaniya, matuƙar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi da'a wa Allah, sun yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, kuma sun yi din, Allah ya musu alƙawarin zai wa ta'mal salihan, ta yi aiki na ƙwarai, aikin da shari'a ta zo da shi, ta yi umarni a yi shi, umarni kansa ya zo cikin Alƙur'ani ko kuma ya zo cikin maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ta yi haka daga cikinku, za mu ba ta ladanta kashi biyu, ladanta sau biyu, kuma mun mata tanadin wani arziki mai karamci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira abin da ya tanadin arziki, kai ka san arziki ne, sa'an nan kuma ya siffanta wannan arzikin da cewa arziki ne da akwai karamci a ciki. Ko cikin mutane aka ce wane ya yi karamci cikin abin da ya bayar, aka kira wani babba wanda an san shi da kyauta, aka ce ya yi karamci, za ka ji cewa haka ɗin ne. To yaya kuma idan Allah ne subhanahu wa ta'ala yake cewa kuma mun mata tanadin wani irin arziki na musamman mai karamci? To dai ayan nan ta ƙunshi falalan su waɗannan matan, cewa in suka yi biyayya wa Allah, suka yi ɗa'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, kuma suka aikata kyakkyawan aiki, to Allah zai ba su ladan su sau biyu, ga kuma tanadin wato arziki mai karamci da ya musu. Wannan kuma kamar yadda na faɗa ya keɓance su ne banda wasunsu. Kamar yadda shi wadda za a ba shi falala a ɗaukaka shi, da za a ƙaddara shi kuma ya yi laifi, za ka samu cewa laifinsu ya fi girma. To amma alhamdulillah su Allah ya kare su, sai ya zama ya ƙarshe dai abubuwan da Allah yake so su yi shi suka yi, wanda kuma yake so su bari sun bar shi. Duk da cewa su mutane ne, za su iya su yi wani abin da ba shi ne aka fi so ba, ko kuma wani lokaci kuskuren, amma dai kyawawansu su ne 90 da kaza, kurakuran wadda ya tabbata kuskuren ne ɗaiɗaiku ne, kuma Allah ya gafarta musu kan wannan. Shi yasa ma ya mayar da su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a lahira kamar yadda suke a duniya. Dangane da inda kuma za su saba haka, lallai nan ma Allah ya yi jan kunne, ya nuna cewa in hakan ya faru to akwai tanadi na azaba ninki, domin wadda aka darajanta shi aka ɗaga shi, in yayi laifi, laifinsa yakan zama ƙasa da laifin wadda ba shi da darajarsa. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhi'fayn. Wadda ta yi ta zo daga cikinku da alfasha a bayyane, lallai za a ninka mata azaba ninki biyu, kuma mai sauƙi ne, wa kana zalika ala Allah yasira, mai sauƙi ne a wajen Allah. To amma kasancewar darasinmu kamar yadda aka sani Darasi ne kan falalan waɗannan bayin Allah, Allah ya yarda da su, ya ƙara yarda da su. Yana cikin falalansu ɓangaren ninka musu lada sau biyu, yayin da shi kuma ɓangaren na biyu wadda bai samu ba, domin ya tabbata daga nasoshin shari'a kamar yadda ya gabata, matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a lahira. Kenan ba maganin azaba ma ɗaya balle ninki biyu. Kuma wannan kamar yadda na faɗa, jan kunne ne da wato a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ƙur'ani kuma dama yana da salon kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa. Sai a kwaɗaitar da kai a ce to in kai kaza kai kaza ninki kaza ga lada, in kuma kai kaza kishiyan wancan wanda aka nema shi kuma ninki biyu na zunubi, sannan kuma ga mummunan makoma. Manufa dai shine wannan maganan ya sa ka ƙauracewa abubuwan da Allah baya so, ka kuma aikata abin da Allah yake son, wanda hakan ya samu dangane da matan ma'aikinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, uwayen muminai. Yana daga cikin falalansu, falala na shida na su waɗannan bayin Allah ɗin, uwayen muminai, matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, annahunna radiyallahu anhunna lasna ka ghairihinna minan nisa'i bal fawqahunna. Su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar sauran mata suke ba, a'a, suna sama da su. Allah ya ɗaukaka su, ya sanya su suka zama sama da su, domin zaɓi ne Allah ya yi wa manzonsa. Allah ko ba zai yi zaɓin tumun dare wa manzonsa ba, don haka Allah ya zaɓa masa managartan mata masu biyayya, masu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya gabata a bayanin wane ne su. Lallai a lokacin da muke bayanin wace ce uwar mumini Khadija, wace ce uwar muminai Safiya, wace ce uwar muminai Maimuna, a ɗaiɗaikunsu mun yi bayanin yadda suka kasance suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna darajanta shi, suna don haka Allah ne ya zaɓa masa su waɗannan matan, su suka dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ya sanya kamar yadda shi ba daidai yake da sauran maza ba, su ma kuma Allah sai yake ce mana ba daidai suke da sauran mata ba, da cewa su ba annaba ba ne, amma ba daidai suke da sauran mata ba. Allah ya ɗaukaka su a kansu. Shi ne Allah yake cewa ya ayyuhan ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa ila akhir al ayat. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce musu, ya ku matan wannan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku fa ba kamar sauran mata kuke ba, ba kamar ba daidai kuke da sauran mata ba, a'a, sama da su kuke. Yaushe? Ta sharɗi, domin dangantakan mace da annabi, dangantakan ɗa da mahaifinsa, ko da kuma mahaifin annabi ne, dangantaka shi a karan kansa ba tare da taƙawa da ɗa'a wa Allah ba da kuma ɗa'a wa manzon ba shi da amfani. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Lallai wanda aikin sa yayi sai'i da shi, to dangantakansa kuma ba zai yi sauri da shi ba. Haka kuma annabi Nuh ɗansa da matarsa, annabi Lut matarsa, duk Allah ba mu labarin cewa wa daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdayn min ibadina salihain fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ke Fatima yar Muhammad, ya Safiya, Safiya gwaggonsa ne, yar uwan mahaifinsa, ya Abbas amma Rasulillah, shi ma kaga dan uwan mahaifinsa ne. Yace to duk abin da nake da shi na dukiya Ku tambaye ni, musamman ‘yarsa ɗin nan Fatima, ya ce ya Fatima salini ma shi'ti min mali la ughni anki min Allah shay'a. Duk abin da kika so ki tambaye ni na dukiya ki tambaye ni, matuƙar na da shi zan miki. Amma in fa baki aiki ba, ba zan wadatar da ke komi a wajen Allah ba. Malamai suna cewa inda dangantaka yake da amfani shine bayan aiki, bayan da'a wa Allah. A nan duk wanda ya kasance cikin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kasancewarsa mai da'a sai ya samu falala ta fiska biyu. Shi yasa a nan Allah subhanahu wataala yake cewa ku ɗin nan ba kamar sauran mata kuke ba, kun fi su da sharaɗin takawa. Kenan da mata da 'ya'ya matuƙar sun ji tsoron Allah, sun yi abin da aka ce su yi, sun bar abin da aka ce su bari, domin takawa ka iya fassara ta a Hausa da iyi na yi bari na bari. Shine aikata shari'ar Allah, aikata abubuwan da Allah ya umarnin a aikata su don neman ladan Allah, da kuma barin abin da Allah ya nemi a bar su don tsoron azaban Allah. Wannan shine takawa. Wato ɓangaren yi sai ka yi, ɓangaren bari sai ka bari. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku matan annabi, matuƙar kun yi abin da ƙur'ani ya ce ku yi, matuƙar kuna aikata abin da annabinku, mijinku sallallahu alaihi wasallam ya umarce ku da shi, ku ɗin nan ba daidai kuke da sauran mata ba, kuna sama da su. To kuma tunda zaɓi ne na Allah, Allah ya zaɓa masa irin mutanen da zai umarni sai su zartar, zai yi hani shikenan sun ɗauke kansu daga abin da ya hana. Gaba ɗaya ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya masa zaɓin su, suka zama su ne abokansa, ba irina da irin ka muka kasance a wancan lokacin ba. A'a, wasu mutane ne da Allah ya zaɓa masa su don su zama su ne za su riƙe wannan addinin da ya zo da shi, su kuma isar da shi bayan tafiyarsa ga wanda suka zo bayansu. Wadda matansa, ka tuno abin da Aisha radiyallahu anha ta riƙe wa musulmai na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ma'anonin ayoyin Qur'ani. Ko a baya mun yi bayanin abin da ta riƙe aka samo daga wajenta ya fi hadisi 2000, wadda in ka tara hadisan ka kalle su sai ka ga duk abin da musulunci ya zo da shi, shi hadisan suka kunsa. Da za ka ce ba za ka yi amfani da hadisan Aisha ba, sai an samu wato tawaya da tangarɗa a addininka. Sai mun ga sallanka ta zama ta bambanta da sallan musulmai da suke ɗauka daga hadisan Aisha. Azuminka da dai sauran dukkan abin da kake yi na ibada, haka kuma aƙidarka sai ta samu tawaya. Don haka wasu mutane da Allah ya tanade su kamar yadda ya tanade shi don su kiyaye addinin Allah ɗin bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama dai Allah ya ɗora wa kansa cewa zai kiyaye addinin, sai ya kiyaye addinin ta hanyar waɗannan halittun nasa da ya halicce su don wannan. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya alƙawarin kiyaye addininsa. Don haka wannan ma fiska ɗaya ne daga cikin fiskoki shida da suka gabata da ke nuna girman daraja da falalan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa su ɗin nan matuƙar sun yi takawa, kuma walhamdulillah sun yi, ba daidai suke da sauran mata ba, a'a su ɗin nan suna sama ne da su. Muna fatan Allah ji tausayin mu ya haɗa mu da uwayenmu a gidan aljannan firdausi tare da ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yana daga cikin abin da kuma na bakwai daga cikin abubuwan da waɗannan matan suka keɓanta da shi, waninsu bai samu wannan ba, shine abin da Allah ya goranta musu na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake karanta ayoyin Allah da kuma hikimomin da Allah ya bashi a ɗakinsu. Wace mace ce ta samu wannan abin da uwayenmu suka keɓanta da shi? Babu, in banda wato su ɗin. Allah ya sa wahayi yana sauka a ɗakinsu.
Har ma wata daga cikinsu, kamar yadda zai zo, Aisha radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mayafinta ma wahayi ya sauka masa. Yana tare ita da shi a cikin mayafi wahayi ya sauka masa. Sauran kuma duk sun rabauta da cewa wahayi ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu tilawar abin da ya sauka din a ɗakin su. Wannan kuma falala ce da ba ta samu a watansu ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Kuma ku tuna girman darajanku da matsayinku da yadda Allah ya ɗaukaka ku ta hanyar manzonsa yana tilawan abin da ya sauka na ayoyin Allah a ɗakinku, da kuma abin da ake karanta muku a ɗakin naku na hikimomin da Allah ya bawa manzonsa, wasu sirrace-sirrace na Ƙur'ani da sauransu. Wasu kuma malamai suna fassara alhikma da sunna kamar Imamu Shafi'i da wasunsa. Kuma dai duk hakan ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da ko ya karanta ayoyinsa, sa'an nan kuma ya faɗi wasu umurce-umurce da wasu hane-hane wanda suka zo daga bakinsa, wanda ƙarin bayani ne akan Ƙur'ani, babu lafazin a cikin Ƙur'ani, wato hadisan sa kenan duk a ɗakin su. Wannan yana cikin falalan waɗannan matan, kuma wani abu ma da suka keɓanta da shi wadda watansu ko da tana nan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabiya ce ita ma bata samu wannan falalan ba. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ne suka samu wannan falala ɗin. Kuma dama babin falala malamai suna kasa shi kashi biyu: akwai falala, akwai kuma falalan da ke wato kuma an keɓe mutum da shi. Akwai falalan da tana shiga babin khasa'is, kai ɗaya kawai kake da wannan abin, saura ba a ba su ba. Akwai kuma su ma suna da shi, kai ma kana da shi, sai dai an ninka nakan akan nasu. Yanzu batun lada da aka yi wadda ya wuce 'yan mintoci kaɗan, cewa ladan aikinsu ninkin ladan aikin watansu. Kaga in wata ta yi aiki tana da lada, su ma suna da lada. Kaga ashe sun yi tarayya kenan cikin asalin falalan, sai dai su an ninka nasu akan nata, don haka sai suka fita da ninkin da abin da aka ƙara ɗin. Yayin da akwai abin da kuma a babin falala yake, sannan kuma wadda ya same shi an keɓe shi da wannan falalan, ba a ba wa waninsa ba. To wannan abin da na gabatar na cewa su tuna abin da ake tuna ake karantawa yake kuma sauka a cikin ɗakunansu na ayoyin Allah da hikimomi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su tuna girman yadda Allah ya zaɓe su, ya sanya haka yake faruwa da su, baya faruwa da wasunsu. Kaga wannan yana cikin fada'il da suke shiga babin khasa'is. Wato lallai waɗannan matan Allah ya darajanta su, Allah ya ɗaukaka su, kuma ya sa suke da wasu abubuwan da ya keɓe su saɓanin sauran mata. Kuma abin da ake nema dai a wajen kowane musulmi shine waɗannan abubuwan da kake ji ka ƙudurce samuwansu gawa ga waɗannan matan, sakamakon Allah subhanahu wata'ala da kansa shi ya ba da labari kan haka, manzonsa sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ba da labari kan haka ɗin. Don haka ana neman ka tabbatar da wannan, karkai shakka a zuciyanka. Sa'an nan kuma abin da ka ji na girman darajansu shi kuma ya ƙara sa ka yawaita musu neman ƙarin yardan Allah subhanahu wata'ala a gare su, ka ƙara jin kuma kana son su a zuciyanka. A taƙaice, dangane da zuci da kuma harshe, kusan waɗannan abubuwan da muke ta karantawa suna taimakawa wajen ka ƙara son su, ka ƙara gane girman darajarsu da ɗaukakansu, sannan kuma ka ƙara yawaita musu wato neman yardan Allah, kuma kai fatan Allah ya ji tausayinka da ni da kai da sauran 'yan uwa musulmai, ya haɗa mu da masoyanmu, duk da cewa mu ba za mu taɓa aiki irin nasu ba, ya haɗa mu da su aljanna, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: almar'u ma'a man ahab, almar'u ma'a man ahab. Mutum a can lahira yana tare da wanda yake so.
Don haka muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son Khadija masoyiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son Aisha radiyallahu anha wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son ta a cikin mutane gaba ɗaya, muna son Sauda, muna son Hafsa, muna son Juwairiya, muna son Safiya, muna son Ummu Salama, muna son Maimuna, muna son Zainab bintu Khuzaima, muna son Zainab bintu Jahash, muna son dukkan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa gaba ɗaya. Muna son muminai na ƙware, ko muna fatan Allah ji tausayin mu ya haɗa mu da su a gidan aljannan Firdausi. Wannan shine ƙarshen wannan darasi, da fatan Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
النبي أولى بالمؤمنين.